Saboda a sama yake a makale. Sai Sayyidina Ali ya kasa da kansa, ya ce, "Ya Rasulullah, ya zan taka kafaɗa ka?" Ku yi haƙuri dai, ku taka ta mu kafaɗa. Allah ya kalli Sayyidina Ali, ya dafa shi, ya ce, "Ali, in na taka ka ba za ka sake tashi ba har abada. In dai na ɗora ƙafata Ali a kafaɗar ka na danne, to in kai kar sai dai ka ga ana miƙewa, wallahi ba ka ƙara miƙewa ba." Dan ka gane ƙarfin Annabi Muhammadu jibillin ƙarfi ne, ba ɗan tirenin ba ne, da haka aka yi shi. Shi yasa lokacin da Rukana yake jin ya isa a Maka, zai kokawa da kowa ya kayar, kamar yadda mai Nasini yake cewa, sai a yanka masa fatar saniya, sai ya ɗora ƙafarsa ɗaya danne, a sa mutane su ta ja su kasa cire ta. Kawai ya zo ya ce wa manzan Allah ba zai musulunta ba sai kokawa da manzan Allah. Ya ɗauka ƙarfin manzan Allah irin na 'yan garinsu ne. Jin kamar ma zai nasara, sai da ya ce, "Ya Rasulallahi, ga tinkiya ta guda 40 na saka, in dai ka kada ni to ka ɗibi tinkiya 40 ɗin nan." To fa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sahabbai suka yiwo kai, manzo Allah ya ce, "Ku bari, ai mu kullun abin da manzo Allah yake so shine a musulunta." Bisa sau da yawa sahabbai su dinga, mutanen Makka su dinga kawo zantukan da hankali ba zai ɗauka, manzo Allah ya musu dan ya kubuto da su. Kuma haka aka yi, aka fara ɗaya, biyu, manzo Allah ya kifa shi da ƙasa. Aka ƙara biyu, uku, manzo Allah ya ƙare mar. Sai da manzon Allah ya yi mar ɗagawa na uku, irin ɗagawa na nuna wa Allah ɗin nan. Manzo Allah ya ɗaga ya sama, ya wujijjiga shi, ya fyaɗa shi da ƙasa, ya tabbatar Annabi Muhammad ya fi ƙarfinsa. Sai kuma ya juya ya kalli manzo Allah, ya kalli tumakinsa. Yana ji a ransa ga duka ga cin tumaki. To sai shugaba alaihi salatu wassalamu, ka san manzo Allah da buɗaɗɗen hannu yake, ba su ɗalkafai ne. Tafin hannun manzon Allah a buɗe yake hissan wa ma'anan. E, ya buɗa ya baka duniya ya baka lahira. Haka manzon Allah yake. Sai ya ce, "Kana so?" Ya ce, "Eh." Sai manzon Allah ya ce, "Ɗibi kayanka." Dan ka gane haka manzon Allah yake. Shi yasa duniya bata ga mai kyautar manzon Allah ba. Ka san yadda Allah yake. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lokacin da aka je yaƙin Hunain, manzo Allah sai yi wani irin rabo na Allah, mu ji wata hikima. Ka san shi yadda Allah yake rabo. Sai ba wani din Najeriya bai da inda bai da gida guda 100. Din Najeriya kuɗi bai san yawansu ba, motoci masu yawan gaske, matarsa ɗaya, 'ya'yansa uku. Wani kuma yana nan shi kuma wannan fa falalar Allah ce. Wani kuma yana nan shi kuma a irin nasa rabon da Allah ya bashi, sai ya bashi yana da gida na ƙasa,